Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yadda Baba Ari ya naɗa wa malamar Islamiyya duka, ya yi yunƙurin take kanta da takalmi. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan tasha a wannan lokaci. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Malama Zainab da ke karantarwa a wata Islamiyya a unguwar Mubi da ke Nasarawa a Kano ta zargi Baba Ari da lakaɗa mata mugun duka. Kamar yadda muka tattauna da ita, ta ce ta yi yunƙurin hukunta ɗiyar jarumin ne a Islamiyya yayin da suka yi laifi, amma ta faɗi cewa wai aljanunta sun tashi. Jarumin barkwancin ya garzaya har Islamiyyar kuma ya lakaɗa mata duka har ta faɗi ƙasa, sannan ya yi yunƙurin take kanta da takalmi. Malamar makarantar Islamiyyar a unguwar Mubi da ke kusa da ƙofar Nasarawa a jihar Kano ta zargi jarumin barkwanci Aminu Baba Ari da lakaɗa mata mugun duka har hakan ya kai malamar ta faɗi ƙasa warwas. Fitaccen jarumin ya ƙara da yin barazanar take malamar da takalmi kamar yadda ta faɗa. Malamar makarantar Islamiyya mai suna Zainab ta sanar da mujallar Fim yadda lamarin ya faru dalla-dalla. Ta ce ɗalibai ne suka yi laifi da ya dace a hukunta su, kuma a ciki har da ɗiyar Baba Ari, wacce ana zuwa dukanta ta riƙe bulalar tare da tsayawa kan cewa babu mai dukanta. A yayin ƙoƙarin dukanta ne ta faɗi ƙasa kan cewa aljanunta sun tashi. Malama Zainab ta ƙara da cewa bayan Aminu Baba Ari ya samu labarin, ya zo har makarantar inda ya lakaɗa min duka har ina faɗuwa ƙasa, daga nan ya yi yunƙurin taka ni da takalmi. Saboda faruwar wannan lamari ya sa hukumar makaranta suka nuna ɓacin ransu tare da ɗaukar mataki kan wannan mummunan cin mutunci da aka yi wa malamarsu. Sai dai a ɓangaren jarumin Aminu Ari ya ce shi bai lakaɗa wa malama duka ba kamar yadda ake yaɗawa, ya san dai ya make ɗan kwalinta ta baya. Ya ƙara da cewa a halin yanzu an riga an daidaita komai ya wuce. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu a wannan tasha tamu a wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci, a huta lafiya. Ya ƙara da cewa a halin yanzu an riga an daidaita komai ya wuce. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu a wannan tasha tamu a wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci, a huta lafiya.